Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Birnin Azzalumai na biyar, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni Najib Ishaq Sale da zan karanta muku shi nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Birnin Azzalumai, littafi na ɗaya da na biyu da na uku, kai idan fa ba ku manta ba har littafi na huɗu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyar ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na huɗu ya ƙare ne a inda nan take suka sauka daga kan dawakansu su huɗu. Zarisha ta wuce gaba suna biye da ita, suka kunna kai cikin fadar ba tare da wani shamaki ba. To masu sauraro, anan littafi na huɗu ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyar ba tare da ɓata lokaci ba. Birnin Azzalumai, littafi na biyar. Fada ce babba kuma ƙasaitacciya. Aƙalla sai da suka ratsa ta cikin ƙofofi bakwai sannan suka iso inda Sarki Marzuk yake. Bisa wata ƙatuwar karaga suka hango shi a zaune. Fadawa da dakaru da mutanen gari sun yi masa ƙawanya, ana ta tafiyar da harkokin mulki cikin nishaɗi da farin ciki. Ko da Sarki Marzuk ya hango Gimbiya Zarisha tare da su Husham, sai miƙe tsaye cikin matuƙar farin ciki ya sako daga kan matattakala ya tare su. Nan take ya rungume Husham yana nuna tamkar wanda ya ga ɗan uwansa na jini. Cikin girmamawa da karramawa ya kama hannun Husham ya ja shi har zuwa kan karagarsa ta mulki suka zauna tare. Ita kuwa Zarisha sai ta miƙa wa Zaunal hannuwanta da nufin ta kama shi ta ja shi zuwa mazauninta, sai ya zuƙe hannun nasa ta kamo na Lasmir. Ko da suka haɗa idanu da Zarisha, sai ta yi wa Lasmir murmushin dole, ta ja ta suka nufi wajen zaman nata suka zauna. Shi kuwa Zaunal wani bafade ya kai shi wani wurin daban ya zauna. Nan take aka kawo wa su Husham abinci da abin sha na alfarma, suka ci suka sha. A lokacin da waɗansu mawaƙa da 'yan rawa ke ɗauke musu kewa a tsakiyar fadar. Ana cikin wannan sha'ani ne Marzuk ya dubi Husham cikin fara'a ya ce, har abada sarki sarki ne, ko da baya kan karaga, ballantana sarkin da ke dab da komawa kan karagar tasa. Sada Husham ya ji wannan batu sai ya ɗan guntun murmushi ce, mecece hujjarka har da zaka ce ina dab da komawa kan karagata? Marzuk ya yi murmushi ce, ai zuwan wannan jarumin da kuke tare da shi shi tabbatar da hakan gare ni, da kuma zuwanku birni na tsawon shekarun da kai akan karagar har ka sauka baka taɓa kawo min ziyara ba, ni ma ban taɓa kawo maka ba, alhalin muna makotaka da juna sai yanzu. To ni ma bincike ne ya nuna min cewa duk ranar da ka kawo kanka ƙasata, a wannan lokacin zan cika babban burina da ya gagare ni tsawon shekaru. Cikin mamaki Husham ya dubi Marzuk ya ce, menene wannan burin naka? ‘Yar uwata wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya kuma wacce ita ce kaɗai ta rage mini daga cikin zuri'ata, tana hannun Boka Zarmos, bokan da ke taimakon babban maƙiyinka Baskar. Yau shekara 11 kenan rabona da ita, kuma duk yadda zan yi na yi domin na karɓo ta na kasa. Bincike ya nuna cewa dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku da ‘yata Gimbiya Zarisha, sannan za ku iya kawar da Sarki Baskar da Boka Zarmos, sannan zan sake gani ‘yar uwata Jalila, kai kuma ka ga matarka Zamirat. Sa da Sarki Marzuk ya zo nan a jawabinsa sai Husham ya sake kamuwa da tsananin mamaki ce, yanzu kana nufin ka ce Zarisha ma jaruma ce? Marzuk ya gyaɗa kai cikin murmushi ce, ƙwarai kuwa ‘yata gagarumar jaruma ce kuma gawurtacciyar matsafiya. Ba na zaton cewa akwai abin da za ku fita kai da ‘yarka da baƙon jarumi Zaunal. Sai dai akwai wani abu ɗaya da ya shige mini duhu akan Zaunal. Husham ya gyara zama ya ce, menene ya shige maka duhu akan jarumi Zaunal? Marzuk ya ce, bisa binciken da na yi, A duk irin masifar da Zaunal zai shiga da kuma tsananin wahalar da zai sha, babu wani maluki da zai sami nasarar hallaka shi, walau mutum ko aljani, ƙwaro ko wata dabba. Kaga kenan yana da wata baiwa ta musamman wacce muka kasa gano ko ta mecece ni da Zarisha. Ka sani cewa nan da kwanaki 2 kacal za a kammala shirin wannan tafiya taku zuwa birnin azzalumai. Ni ma da ni za a yi wannan tafiya, kuma da jarumi El Najib za a yi wannan tafiya. Amma ina mai baka shawara da ka haƙura da yin wannan tafiyar. Ka bar wa Lasmir wannan sandar taka ta tsafi a tafi, kai kuma ka zauna a nan ka jira mu mu je mu dawo. Cikin matuƙar mamaki a karo na biyu Husham ya sake duban Sarki Marzuk ya ce, saboda me ka bani wannan shawarar? Marzuk ya yi shiru kamar ba zai bashi amsa ba, ya ajiye numfashi sannan ya ce, saboda idan aka je birnin azzalumai mutuwa za ka yi. Sada Husham ya ji wannan batu sai hankalinsa ya dugunzuma, ya yi shiru bai ce komai ba. Bayan an gama zaman fada sai aka kai su Husham masaukinsu mai ɗauke da komai na jin daɗi. Kuyangin da ke hidima a gidan sun kai su 25 kuma dukkaninsu kyawawan 'yan mata ne. Nan take aka rabawa su Husham ɗakuna, wato kowanne aka bashi ɗakinsa daban. Bayan jarumin Zaunal ya shiga ɗakinsa ya ajiye kayansa, sai ya dawo falo ya zauna domin ya ɗan huta kafin lokacin bacci ya yi. Zamansa ke da wuya sai ji an ƙwanƙwasa masa ƙofa ba tare da ya san kowaye ba. Sai ba da izinin shigowa saboda shi a zatonsa Husham da Lasmir ne suka zo domin su tattauna akan gagarumar tafiyar da ke gabansu. Kwatsam sai ya ga ashe gaba ɗayan kuyangin gidan ne suka shigo, dukkaninsu sai suka jeru a gabansa. Babbar a cikinsu ta dube shi ta ce, ya shugabana, ga mu gare ka, ka zaɓi wadda kake buƙatar da ta ɗebe maka kewa. Ko da ji wannan batu sai mamaki ya kama jarumi Zaunal, kuma ransa ya ɓaci, ya dube ta a fusace ce, bana buƙatar ɗayanku, ku fice min daga ɗaki. Ba tare da wata gardama ba sai kuyangin suka fice gaba ɗayansu. A daidai wannan lokacin ne Gimbiya Zarisha ta nufo ɗakin. Kwatsam sai ya ga Lasmir ma ta taho. Suna da idanu sai Lasmir ta murtuƙe fuska, ita kuwa Zarisha sai ta kama yin murmushi. Kusan tare suka shiga cikin ɗakin, suka iske jarumi Zaunal a zaune ya yi tagumi. Ko da ya ji motsin shigowarsu sai ya ɗago kansa, sai arba da 'yan matan biyu tsaye a gabansa. Cikin kaɗuwa da mamaki ya miƙe tsaye ya dube su ya ce, lafiya, me kuka zo yi ɗakina yanzu? Lasmir ta ce, ina so na gana da kai ne ya kai ɗan uwana. Ko da jin haka sai Zarisha ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, ta yaya Zaunal ya zamo ɗan uwanki alhalin ba ki da wata nasaba ta jini da shi? Idan baki sani ba, ki sani na fi ki sanin komai a kansa, kuma ke ma na san komai a kanki. Shirin nan da kike gani baya tsafi, kuma tsafi baya tasiri a kansa, kuma ya kasance ma'abocin addinin Musulunci. Ko da jin haka sai idanun Zaunal da na Lasmir suka zazzaru suka kamu da tsananin mamaki. Zarisha ta ƙyalƙyale da dariya sannan ta ce, ni da ke duk mun kamu da sansa domin zukatanmu suna ta tunaninsa kuma suna ta yi mana waswasi a kansa. Soyayyarmu a gare shi ta banza ce domin ɗayarmu ba za ta mallake shi ba. Wadda za ta mallake shi za ta bayyana a can birnin azzalumai, kuma mace ce wacce duk ta fi mu kyau, ta fi mu matsayi, ta fi mu shekaru. Tunda ni da ke duk ba za mu mallake shi ba, ina roƙonki da ki ara mini wannan rana ta yau da shi mu yi soyayya ta dare ɗaya. Kafin Zarisha ta gama rufe bakinta, tuni jarumi Zaunal ya daka mata tsawa ya ce, da bakin ki kin ce ni ma abocin addinin Musulunci ne, to mu a dokar mu ba ma kaɗaita da wata mace face muharrama ko matar aure, don haka ba na buƙatar kaɗaita da ɗayar ku. Ina mai roƙonku alfarma guda ɗaya da ke da ita, ku rufa mini asiri, kada ku gaya wa kowa cewa ni musulmi ne, don faɗin hakan zai iya janyo matsala a cikin gagarumin aikin da ke gabanmu. Da jin haka sai jaruma Zarisha ta yi murmushi ta ce, kada ka damu, ba zan ƙara gaya wa kowa ba. Amma dai mahaifina ya san ko kai waye. Na yadda yanzu zan tafi na barka, amma na tabbatar da cewa dole ne mu kasance tare ko da kuwa a mafarki ne. Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta fice daga cikin ɗakin. Fitar take da wuya sai Zaunal ya dubi Lasmir ya ce, ke kuma me kike jira da baki tafi ba? Lasmir ta ce, ina da tambaya guda ɗaya a gare ka kafin ka amince akan za ka taimake mu. Mu yaƙi Sarki Baskar domin ka karɓo mahaifiyata daga hannunsa. Abba na ya ce ka faɗi ladin da kake son mu biya ka.
In dai ka bani amsar wannan tambayar, ba zan sake kusantar ka ba. Lokacin da jarumi Zaunal ya ji wannan tambayar, sai ya ajiye zuciya sannan ya ce, har yau har gobe na kasa yanke hukunci akan ladan da zan nema a wajen ku. Abin da zuciyata ta raya mini shine ba zan iya gano abin da ya dace na nema ba face bayan burinki ya cika. Sada Lasmir ta ji haka sai hankalinta ya dugunzuma, ta juya da nufin fita daga cikin ɗakin. Har ta sa ƙafarta waje sai ta sake waigowa ta dubi Zaunal ta ce, shin ka yi tunanin ko wace ce za ta mallake ka nan gaba? Shin ka amince da duk abubuwan da na faɗa? Zaunal ya numfasa ya ce, a matsayina na musulmi bai kamata na yadda da duk wata magana ta tsafi ba. Ina fatan baki da sauran wata tambaya a gare ni. Sai da safe. Idan kin fita ki ja min ƙofa. Zaunal na gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye ya shige cikin ɗakin barcin. Cikin sanyin jiki da matuƙar damuwa, Lasmir ta juya da sauri ta fice daga cikin ɗakin kuma ta ja ƙofa da ƙarfi ta rufe. Kai da jin ƙarar rufe ƙofar ka san cewa a fusace take. Kashe gari bayan su Zaunal sun gama kalaci a babbar turakar Sarki Marzuk, sai ya gayyace su zuwa wani babban fili da ke tsakiyar gidan sarautar. Shi da wannan fili ba a yin komai a cikinsa face gasar jarumtaka. Da isar su filin sai suka iske gaba ɗayan jama'ar garin sun taru, mazansu da matansu, manya da yara. Sun yi wa tsakiyar filin ƙawanya suna ta shewa da jinjina. Ko daga nan wani al'amari sai mamaki ya kama Husham, Lasmir da Zaunal da ni kaina jarumi El Najib. Husham ya dubi Sarki Marzuk cikin rashin fahimta ce, me kuma za a yi a nan har ka gayyato mu? Ko da jin wannan tambayar sai Sarki Marzuk ya murmushi ya ce, muna son mu gwada jarumtakarka da ta ‘yarka a kaina da ‘yata. Ni da kai za mu fafata a yanzun nan. ‘Yata Zarisha za ta fafata da ‘yarka Lasmir. Idan mu ne muka yi nasara a kanku, to tafiyar da za mu yi mu ne shugaba. Idan kuma kuka yi nasara, to ku ne shugaban tafiyar. Carab sai jarumi Zaunal ya ce, to idan kuma kuka yi ragas fa, kuma yaya yanayin nasarar wannan gasar za ta kasance? Sarki Marzuk ya dubi Husham cikin murmushi sannan ya dubi Zaunal ya ce, idan muka yi ragas kai ne za ka zamo shugabanmu a cikin tafiyar. Yanayin nasarar wannan gasa shine duk wanda gadon bayansa ya taɓa ƙasa ya faɗi gasar. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Zarisha ta ƙura wa Lasmir idanu tana yi mata murmushin mugunta. Nan take Sarki Marzuk ya cire alkyabbar jikinsa sai gashi cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Ita ma Zarisha sai ta cire doguwar rigar da ke jikinta sai gata a cikin shigar yaƙi da takubba guda biyu ɗaure a kan cinyoyinta. Sarki Marzuk ya dubi Husham ya ce, maza ku koma masaukinku ku yi shirin shigar yaƙi wacce kuka saba, kuma ku ɗebo makamanku ku dawo. Muna nan muna jiran ku. Ko da jin wannan batu sai Husham ya dubi ‘yarsa Lasmir suka yi wa junansu murmushi kawai sai suka juya da baya suka ruga da gudu zuwa can masaukansu. A wannan lokacin Zarisha ta matso dab da jarumi Zaunal ta dube shi ta ce, wai me ke damun ka ne? Na ga baka cikin sukuni sosai. Zaunal ya yi ajiyar numfashi ya ce, ai babu yadda za a yi na samu wani sukuni saboda al'amura gaba ɗaya sai sauyawa suke. Da farko dai ni abin da ya sa na baro ƙasata har yanzu ban sa. Kafin ya ƙarasa maganar sai Zarisha ta tara numfashinsa ta ce, shin ka manta ne da abin da na faɗa maka jiya da daddare? Matar da za ka aura tana can a birnin azalumai, amma ba za ka ganta ba sai lokacin da muka fafata yaƙi. Ko da jin wannan batu sai Zaunal ya murtuƙe fuska ya ce, ni fa na gaya miki cewa duk abin da za ki faɗa daidai yake da tatsuniyar yara, domin har abada ba zan taɓa yarda da maganar matsafi ba. Zarisha ta yi murmushi ta ce, amma dai ai ka yi imani cewa akwai aljanu ko? Duk ma'abocin addininka ya yarda cewa Ubangijinku ne ya halicci mutum da aljan da sammai da ƙasai da duk abin da ke cikinsu, kuma ya yarda cewa Ubangijinku yana sanar da mutane ilimi iri-iri a ciki har da ilimin taurari. Don haka kada ka yi mamaki bisa duk irin abin da zan faɗa maka. Lallai za ka gaskata zancen idan lokacin ya yi. Tana gama faɗin hakan sai ta tafi ta bar shi ta wuce zuwa cikin tsakiyar filin gasar. A lokacin ne shi ma Sarki Marzuk ya bi ta a baya zuwa cikin filin. Wohoho, idan mutum ya ga lokacin da waɗannan jarumai biyu, ya da uba, suka jera tare a cikin irin ƙirar da Allah ya musu, takwar jini da kyan siffa Dole ne su burge shi. Shigar su Zarisha cikin filin gasar ke da wuya, sai ga Husham da ‘'yarsa Lasmir sun shigo a cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kyau, kwarjini da ban tsoro. Nan fa kallo ya dawo kansu. Ai kuwa jama'ar birnin ba su san sa'ad da suka fara yi musu jinjina da tafi ba. Al'amarin da ya ƙara wa Husham da Lasmir ƙwarin gwiwa kenan. Suka nufi cikin filin gasar kai tsaye, zuciyoyinsu ɗauke da sa ran samun nasara. To masu sauraro, me yake shirin faruwa ne? Su waye za su samu nasara a cikin wannan gasa da za a fafata? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a littafin Birnin Azzalumai, littafi na shida, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na shida nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.